شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أآذنا الله وأجارنا وإياكم من البدع والضلالة. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ina karanta mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan masallaci mai albarka da yake ƙofar gidan Alhaji Iliya a nan Nasarawa Jahun, don gabatar da gagarumar muhadara da kuma sauraron gagarumi kuma bijimi kuma dodo ga 'yan bidiya, wanda kowa ya sani wane ne wanda yake zaune a gaba gare mu, ba mu da buƙatar dogon sharhi a kansa. Gwagwarmaya da yake ta yi da ƙoƙarinsa dangane da abin da ya shafi tabbatar da sai an kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ko ana so ko ba a so. Muna fata Allah ya ƙara mu mala albarka, ya ba shi sabati da tabbata akan abin da yake yi na da'awa. Ba dan cika mu da surutu ba, muna shauƙin mu ji muryar malam. Gabanin nan, abin da zan iya faɗa shine muna miƙa ma malam ta'aziyyan babban malaminmu, babban babanmu, mujaddadi akan tauhidi a wannan gari na Bauchi, shine Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa ya masa rahama, Allah Ubangiji ya sa aljanna makomansa. Malam baya so a dinga faɗa kamar yadda na ji ya faɗa a midiya, Dakta magajin Dakta, amma ya mun afuwa. Abin da yake faruwa shine na saurari bayanin malam ya yi magana akan haka don kar a sa riya ko wani abu makamancin haka, amma daga ƙarshe sai na samu ƙarfin gwiwa ni don ci gaba da faɗa bisa ga wani abin da na saurara a bakinsa. Me yasa don ci gaba da faɗa shine ya ce duk wanda yake kan hanyar da Dakta yake kai kuma ya mutu a kai, to wannan magajin Dakta ne, to kuma mun san Dakta yana kan wannan hanyar ne. Wannan dalili kai haƙuri yasa muke faɗa, a yafe mana. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Don miƙa kai tsaye abin magana zuwa ga malam, insha Allah ya gabatar mana. Gabanin nan malam ya gaya mu insha Allah akwai bakon da muke tsammanin zuwansa, sakatare na matasan sunna na jihar Bauchi gaba ɗaya. Kaga insha Allah kenan muna da manya-manyan baki. To bayan malam ya gama, in malam ya samu isowa, da mu bashi yan wasu shi ma mintoci don ya gaya mana daga cikin abubuwan da ya zo mana da su masu amfani. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Falyatafaddal mashkuran ya shek.
لا بأس. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
'Yan uwa masu albarka da suke wannan anguwa na Nasarawa, a wannan masallaci mai ɗumbin tarihi kuma masallaci da ta kafu a ƙarƙashin gwagwarmaya, ina yi muku gaisuwa irin na addinin Musulunci. Sannan kuma bayan haka ina miƙa mana ta'aziyya gaba ɗaya na rasuwan babban malami kuma uba a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya, shine a Shekul Allama Dr. Tauhid Dr. Idris Abdulaziz rahmatullahi ta'ala lahu. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Mutuwa ce wacce ta kasance mutuwa ne wa mu gaba ɗaya. Duk wani ahalus sunna yana cike da tashin hankali bisa wannan mutuwa, wanda ba za mu faɗi komi ba sai dai abin da Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Kazalika ‘yan uba ma rigan kaya, su ma muna jajanta musu sakamakon bakin cikinsu da bakin halinsu da bakar hasadarsu da suka kullata, amma duk da haka Allah maɗaukakin sarki ya ki sai da ya kunyata su. Wannan ya gwada Allah maɗaukakin sarki muna da kyakkyawan zato da kyautata zato na cewa Allah maɗaukakin sarki ya sa dakta ya yi tafiya mai kyau. Muna roƙon shaida da ya samu Allah maɗaukakin sarki ya karɓa, kurakurai Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ya ce, ba wani mutum musulmi da zai mutu fa yashhadu alaihi salasatun min jiranihi, ce mutum uku su ba da shaida a kansa daga cikin makwabtansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai Allah da ke sama ya ce, qad kafartu laka fima qad qabiltu shahadata ibadati. Allah zai ce shaidan da wayannan bayi suka bayar naka a matsayinka na wanda ka tafi kana kira zuwa ga tauhidi, ka shiga matsatsin rayuwa dan tauhidi, an kama ka dan tauhidi, ka je prison saboda tauhidi, ka yi hijira saboda tauhidi, ka dawo cikin yanci akan tauhidi. Allah madaukakin sarki ya ce kar ka biltu shahadata ibadati, na karɓi shaidan bayina akan wannan. Wa gafartu laka fima baini wa bainak. Allah ya ce abin da ke tsakanina da kai na kurakurai na yafe ma. Wannan hadisi ne ingantacce a cikin Musnad Imam Ahmad. Saboda haka ‘yan uba rigan kaya, ku ji ko ku ƙi ko ku so, dakta dai alhamdulillahi ya tafi, kuma muna kyautata masa zato. An yi mutuwar da ƙasa ta jima bata girgiza ba irin wannan mutuwan, mutuwar da ɗan siyasa duk adawarsa sai da ya turo da ta'aziyya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai ayoyi da yawa tunda ba shine maudu'in mu ba, mun zo ne mu baje kolin yan me ta tsine. Arna da suna da rigan addini. Yan me ta tsine, ka san sunan su kenan, amma sun canja suna yanzu. Sunansu masu da'awan Qur'ani zalla yanzu. Duk wani mai da'awan Qur'ani zalla arne ne. Ba compromise a wannan. Ba wani mutum da zai bayyana ya ce ya yi imani da zallan Ƙur'ani ita ce da ta masa jagoranci babu hadisi, face sai ya zamo arne gangariya. Wannan shine. Saboda haka kira zuwa ga matasa, babban abin da ke rudin da yawa daga cikin matasa a yau suke ganin da'awan Ƙur'ani zalla tana burge su, cikin abu ne da bai fita cikin biyu zuwa ɗaya. Abu na farko shine mutum ya samu ya gada a gidansu, ya samu babansa tsohon ɗan mai tatsina ne, babansa na bin madumarwa arne na Kamaru, shi ma sai ya gadarwa kansa wannan a cikin gidansu. Saboda haka sai ya samu inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Matafiya ta biyu da take sa mutum ya kama addinin mai tatsine shine son duniya da kuma ƙoƙarin neman arziki ta kowane irin hanya. Saboda masu da'awan mai tatsine Sun shahara da tsubbace-tsubbace da ba da dafa'i na ƙarya da sunan kasuwa, ba da maganin makaru, karɓan maganin dafa'u, karɓan maganin kasuwa. Wannan abin shi yake ruɗan da yawa daga cikin wasu matasa, yasa a yau suke ganin cewa idan sun kama hanyar Mai Tatsi ne halada ta bulle da su. To wallahi ka ji ka ƙara ji, ba wani mutum da zai mutu yana addinin Mai Tatsi ne, ba wani mai da'awan Ƙur'ani zalla, mai bin su na masussuka, mai bin su ɗan gungu da za ka kama wannan aƙidar ka mutu kana musulmi a kanta. In za ka sake tafiya ka sake tafiya, shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Bari mu mata jaular ilmiya mu ji babban malami a Shekul Allama Duktur Saleh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu, yana raye yanzu haka, kuma yana daga cikin malaman da suka koyar da ni. Yayi wani rubutu mai kyau dangane da 'yan Qur'aniyun. Yace idan ana magana akan 'yan Qur'aniyun, ya ce hiya harakatun fikriyatun kadima. Yace wata tunani ne da wani hange wanda yake ba wai Mai Tatsine ne ya fara yin shi ba a yanzu yadda kake tunani, ko kuma na su masussuka ne suke ƙoƙarin sabunta ta ba a yanzu. A'a, fikira ce da daddiya. Kuma suwa suka fara ta? Khawarij. Asalin addinin Qur'aniyun asalin addini ne na 'yan Khawarij. Saboda haka su suna raye cewa su musulmai ne, da cewa Alƙur'ani mai girma shi kaɗai ne tushe guda ɗaya wanda ya cancanta a ganinsu a yi imani da shi, babu waninsa. Sannan ya cancanta ya zamo zai mulki, wato ainihin zai yi shari'a wa mutane, babu waninsa. Kazalika suna ganin bai kamata ba, bai cancanta ba hadisi ya maka jagoranci wajen gudanar da al'amuranka. Wanda ya saka suke haɗuwa a wasu lokuta tare da sufaye 'yan ɗariƙa. Ya kamata ka sani, wara'a dukkanin wani ɗan Mai Tatsi ne akwai ɗan ɗariƙa, ɗan Tijjaniya ko Imbabiya ko Hallutiya da ke mara masa baya. Wannan dalilin ne ya saka ruɓaɓɓen furofeso na Abuja a Ramadana da ya tashi magana sai ya ce dukkanin hadisan manzon Allah da suka zo akan al'ahad, ya ce dukkaninsu suna ƙarƙashin shakka ne. Amma saboda ya raina 'yan Najeriya, da ya tashi ba da wani khabarul ahad sai ya ce malaminsa yana sauke ƙur'ani ne a cikin minti a ƙasa da minti 30. Wannan khabarul ahad ne, amma saboda ya raina 'yan Najeriya, malamansu da ɗalibai, wannan labarin yana buƙatan ku yadda da wannan labarin, ku saka shi, ku yi imani da shi. Shi ba khabarul ahad ba ne wannan labarin. Ya ce akwai wani malaminsa da Allah ya masa zuciya uku, mu kuma mun sani Allah madaukakin sarki ya yi zuciya ɗaya ne ba kowane ɗan adam. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Amma ya ce malamin shi zuciya uku yake da shi. Yana iya jin karatu a lokaci guda, yana ba da karatu a lokaci guda, yana kuma rubutu a lokaci guda. Zuciya nawa? Zuciya uku ne da malaminsa. Wannan khabar ɗin kuma ka yi imani da shi kai, amma kar ka yadda da maganar da manzon Allah ya faɗa. Innamal a'malu binniyat, wa fi riwayati innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin ya ce kar ka yadda da shi saboda khabarul ahad ne, amma tun da shi rubabben professor ne, yadda da abin da kai ya faɗa. To wara a dukkanin wani dan Mai Tatsi ne, wara a dukkanin wani mai da'awan Qur'ani zalla, a baya gare shi akwai dan ɗariƙa basufe da ke mara masa baya. Shi yasa kusan haka suke tafiya. Idan ka duba sai ka ga jagororin aƙidan mai da'awan Qur'ani zalla a Najeriya, ‘yan Mai Tatsine kenan, suna cewa su ba su da matsala da ‘yan ɗariƙa. Me dalilin su? Saboda ba sa su kansu. To mu muna da matsala da ku. A muna da matsala da ku, dan duk wanda zai yi faɗa da hadisin Annabi muna da matsala da shi, kowaye shi kuwa. Ya kamata ku san wannan. Wannan shine Ahlus sunna Suna tabbatar da addini, suna gyara ne ma kowa. Yayin da Ahlus sunna suke garan bawul, su da kansu ba sa iya barin kawunan su face sai sun taba. Saboda haka lokacin da kaga Ahlus sunna ya zo yana karatu akan bid'a, sai kaga ya taba taron musabaka. Daga ina ta fito ita? Daga jakan ina ta fito? A ya kuka yi shiru malam? Musabaka daga jakan suwa ta fito? Shin musabaka sunna ne? Addini ne? To sai an taba ta. Yawa. Taron daurin aure a masallaci daga jakan waye fito? To su ma Ahlus sunna sai sun ce bid'a ne ko ba sa so sai an taba su. Haka abun yake, ita da awar sunna haka take, ba ta barin kowa. Taron yara sun haddace Qur'ani, a karɓi 20,000, a karɓi 10,000, sunna ne? Eh, gidauniya a kira masu kuɗi a tara kuɗi. Ba ku da fikiran da ya wuce kullum ku tunaninku akan gyaran masallaci yake. Shi kuma wannan addini ne? To sai an taba shi shi ma. Shi da'awar sunna haka yake. Lokacin da da'awar sunna take so ta yi gyara, babu wanda take bari. Za ta taba na ciki, ta taba na waje, ta taba na gefe, don kowa sai an saita shi. Wannan shine bayanin. Yawa. Wannan shine bayanin. So saboda haka su ƴan dariƙa na sha gaya musu, duk da yake addinin mu daban nasu daban. Yawa, saboda ka san mu addinin mu yana kafuwa ne akan alkitabu was sunna. Duk abin da Allah ya ce to addini ne a wajen mu. Duk abin da manzon Allah ya faɗa to wani abin ya zamo addini a wajen mu. To amma shi ɗan ɗariƙa yana ɗaukan addini a mafarki, yana ɗauka a jita-jita, yana ɗauka a wajen sheɗanun mawaƙa. Kai ɗan fim ma na iya ɗaukan, ɗan ɗariƙa na iya ɗaukan addini a wajen ɗan fim. Mu fa wayannan dukkaninsu ba Masari ba ne a wajen mu. Duk wayannan ba su kai mu ɗauki addini a wajen su ba. Ba ma ɗaukan addini sai abin da ya tabbata Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara a kansa. Saboda haka da'awan Qur'ani zalla da'awa ce wacce take lulluɓe da kafirci. Masu mara mata baya kuma su ne suwa? Su ne ƴan ɗariƙa. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa, yana cewa, ya ce da'awan Qur'ani zalla da'awa ce wacce take raye cewa babu wani ijtihadi da aka yadda wani malami cikin malamai magabata kamar Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, dukkaninsu ba a yadda wani zai iya yin wani abu a cikin addini a karɓa daga wajensa ba. Saboda dukkanin littattafan fiqh wannan, karka ce dan mai tazina ya yadda da Izziya, bai yadda da ita ba. Karka ce dan mai tazina ya yadda da Ahlari, a'a. Ishmawi, a'a. Askari, a'a. Muktasar, a'a. Bukhari, a'a. Nasa'i, a'a. Dukkanin kitabu sihahi da sunan dukkaninsu bai yadda da su ba. To ta yana da yi addini a haka? Babu. To yan qur'aniyun wannan shine abin da suka shahara da shi. Kamar yadda na faɗa, su yan alqur'aniyun asalinsu ta fara samo asali ne da ƙirƙiransu tun daga tunani irin na khawarij. Mutanen khawarij su ne ‘ya'ya da suka zamo wa Zulkhuwaisira, wanda ya ce wa manzon Allah, i'idil ya Rasulallah, subhanallah. Ya ce wa manzon Allah, wai ka yi adalci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya za a idan manzon Allah bai adalci ba duk duniya da a samu adali ne? To shine kakansu. Daga cikin abubuwan da ya fara kawo tunanin samunsu a baya shine khawarij sun bayyana, suka yi iddi'a'in dukkanin wani hukunci wanda baya cikin Alkur'ani mai girma za su yi jifa da shi. Wannan dalilin ya saka ba su yarda cewa idan mace da ta yi aure ko namijin da ya taba aure sai aka kama shi yayi zina a jefe shi ba. Suka ce saboda babu dalilin jifa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jadda wala ta'khuzkum bihima rafatun fi dinillah in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir.
Har zuwa ƙarshen aya. To amma sun manta da cewa akwai ayan da Allah madaukakin sarki ya ajiye ta, wacce ta kasance nasxu tilawa dunal hukum. Ita ce ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ayan babu ita alqur'ani mai girma ta fuskan karatu, amma a mene a hukuncinta akai akwai, shine idan bazauri da bazaura aka kama su sun taba aure sun yi zina, Allah ya ce a jefe su. Wancan kuma wanda bai taba aure ba ne ba, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100 da a masa. Sai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar a zo ana dukan sa ka dinga cewa kai amma ya bugu Allah sarki, to baka da imani. Ba a tausaya ma fasiki idan an hukunta shi. Yawa, ina fata an gane ai. Wannan ke da shine Allah ce fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar ka tausaya masa. Kuma ana so wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu tawagan matasa in an tara su a fili kamar stadium aka hukunta shi, matasa su gani dan ya ga makomansa a gobe idan yayi. To sai suka yi inkari akan wannan. To kaga duk lokacin da mutum zai zo ya ce ayan alkur'ani mai girma in dai bata kawo abubuwa ba to ba zai imani da su ba, to babu shakka ya shiga uku. Shine yana cikin ƙalubale da muka tura musu, wanda a yau ma za mu sake turawa. ‘Yan mai tatsi ne a Ramadana har yau ba su samu amsa ba. Mun tura ƙalubale, muka ce sun ce Allah maɗaukakin sarki ba, Allah maɗaukakin sarki Ƙur'ani kawai ya ce a yi amfani da shi. Na ce musu su kawo ayan da ta ce zallan Ƙur'ani za a yi amfani da shi. Ayan. Sai wani ya ce ai ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ai Allah cewa min dunihi, Allah ya ce cewa min dunil hadisi awliya. Eh? A'a, magana da ka kawo mana daidai da ayan inda Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunil hadisin nabi awliya. Ayan da ka kawo wanda ta yi magana akan wannan ita da ka kawo. Sai muka ce ‘yan mai tatsina suna fassara Qur'ani da Hausa, su kawo ayan da ta ce su je su yi tafsirin Qur'ani da Hausa. Kawo ayan. Ka kawo. Daga Bakara Hannasi babu ayan da ta ce je ka fassara Qur'ani da Hausa. Shin a zamanin manzala cikin sabon manzala akwai Bahaushe? A in akwai dan yan mai tatsina sai su kawo ai. Waye ba su lasisin su fassara a Qur'ani da Hausa? Babu. Yan mai tatsine suna haddan Qur'ani, suna rubuta Qur'ani akan fefofi na rubutunmu na hannu. Waye ya ce kawo ayan da ta ce ka je ka haddace Qur'ani a cikin Qur'ani mai girma? Kawo. Akwai? Kawo ayan da ta ce idan ka haddace Qur'ani ga falalanka za ka shiga aljanna. Akwai? Sai wani ya ce wa ai Allah ya ce summa awrasal kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah ce wai aje haddace Qur'ani a nan wajen, ko kuma yayi bayani ne akan wanda suka haddace Qur'ani? Wanda aka gadar musu da Qur'ani aka ce, ba a ce wanda suka haddace Qur'ani ba. Shine muna son aya ne ka kawo ta wacce ta ce ka je ka haddace Qur'ani, kuma ayan da ta ce ka nemo fefofi a matsayinka na dan mai da'awan Qur'ani zalla, a matsayinka na dan mai tatsi ne, ka ɗauko fefa ka zo ka zauna ka rubuta Qur'ani, har kana kafafa kai ka haddace Qur'ani ka rubuta so 6. To kawo wajen, waye ce ka je ka rubuta? Waye ce ka je ka rubuta akan fefa? Ina ayan da tace ka je ka rubuta? Saboda haka ƴan mai tatsi na ku ji tsoron Allah kawai. Shine. So saboda haka da'awa ce ta barna ƙwarai da gaske, wacce ba inda za ta kai mutum sai tudun wahala. Sun yi inkari akan mashul khuffain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sunna sai yana yin shafa akan khufi. Akwai hadisai burjik sun yi inkari akan wannan. Daga nan mamba'in fitinar su ta fara tasowa. Yana cikin tambayoyi wanda muka saba musu kuma za mu tura wasu ma. Cewa ne dukkanin malami daga cikinsu, cikin jagororinsu, tun daga kan Katsina har zuwa Kaduna. Eh, ka haɗa gaba ɗaya ka karata, ka karaɗa, kowanne daga cikinsu na fatan a ce yau an samu ƙaruwa a musulunci. Haka ne? To dan Allah na masussuka, rabe ka ce ta zo da ta musulunta a hannunka kai masussuka. Kawo ayan da ta ce ga inda za ka musuluntar da ita. Daga Bakar Hannasi.
Kawo. Kawo. Allah ya ce kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duka wayannan ayoyi da suke magana akan addini, inna ad-dina inda Allahi, amma babu ayat da ta ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum kristiyanun. Akwai ne? In ja'akum ghairu muslimin, in wani wanda ba musulmi ba ya zo muku, falaqinu lahu shahadata Allah ilaha illallah. Akwai ayan? Babu. So kenan ku a da'awan ku ba za musulunta ba. A eh mana ba za musulunta ba kenan. A da'awan su ba babu wanda zai musulunta. Saboda a yau idan mutum ya musulunta ya za su yi da shi? Ba wannan. Allah ka shiryar da mu. Muna da tambayoyi da yawa fa akan su. Akwai wani ya taba bugo min waya kan cewa ai Qur'ani ya ishe su. Gandi ne ya ce Qur'ani ya ishe su, ba su bukatan komai. Sai nace masa to alhamdulillah. Nace amma kana da iyali? Yace eh. Nace ta taba yin bari? Yace a'a. Nace to amma ka san abin da ake kira shi da suna bari da Hausa? Isqat da Larabci shine mace ta yi barin cikin da daga wata 3 yayi kasa ko kuma cikin da bai kai aihuwa ba, wata 6 sai ayi barin sa. Yace eh. Yace eh. Nace to da Allah idan mace ta yi bari a shari'ar musulunci, ta yi bari jinin cikin ya zuba wata 3 wata 2, ya za ka yi da ita wajen sallanta? Shin za ta yi sallah ne ko ba za ta yi sallah ba? Shin akwai azumi a kanta ko ba za ta yi azumin ba? Sai ya yi shiru. Na ce masa amsa da ka bayar. A shari'a dai mace ne ta yi bari, ka ce ba ka bukatan komi, ayan Qur'ani kawai kake so. To ayan Qur'ani da ya zo a kan magana na mai haida ma, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Da ayan ta zo ta yi bayani akai, ya ce ga adadin kwanakin in ta gama ta mene? Cewa Allah ya fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Amma ina ayan da Allah madaukakin sarki ce idan mace tana al'ada ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Akwai ayan? Akwai? Idan ta yi tsarki yaya za ta yi ta koma kan ibadanta? Me za ta rage? Me za ta cika? Me ake bukatan ta yi? Menene wanda ake bukatan ta a matsayin bashi? Wane ne wanda ba bashi ba ne a wajenta? Wannan fa duka sai ka koma cikin hadisai kake samun su. Wallahi shi yasa kana ajiye hadisan manzon Allah wallahi ka bata, sunan ka bacacce. In ka tura gaba sunan ka kafiri. In muka matsa gaba sai mu ce zindiki ne kai. Shine babu wanda ya isa malam ya ɗauki Qur'ani, ya ɗauki Qur'ani ita kadai, Qur'ani shi kadai kace shi dai jagoran kace ka babu hadisi, wallahi ka zauna lafiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba a taba ba kuma ba za a yi ba. Saboda haka nasiha ta gare mu matasa, wannan da'awa ta da'awan Qur'ani zalla tana yawo yanzu. Ana jan matasa da tsafe-tsafe, ana jan su da ba su dafa'i na kasuwanci, ana jefa su da tsubbace-tsubbace cikin da'awan Qur'ani zalla, da'awan mai tatsi ne. In baka karanta a history ba, tambayi babanka shekara 40 ya baka labari waye mai tatsi ne. Duk lokacin da suka samu dama, ƙasa ba ta zama lafiya. Ya kamata ka san wannan. Ya kamata ka san wannan. Tambaya me ya faru a Kaduna? A Rigasa me ya faru? Tambaya me ya faru a Jimeta? Tambaya ka ji me ya faru a Kano State? Sama da mutum 3,000 suka rasa rayuwarsu. 1970. Ka tambaya ka ji me ya faru. Yawa. So saboda haka yana da kyau mu tuntuɓa tarihi, mu sanya ya mutanen nan suke. Yanzu ya aka yi suka canja salo. Na taɓa yin tambaya wa ɗaya daga cikinsu, na ce masa me yasa kakanku Madumarwa arni? Eh, kakanku Madumarwa arni, shugaban wa nake na yan Maitatsine, shugaban yan da'awan Qur'ani zalla yanzu a Najeriya, wanda aka kashe shi. Na ce masa me yasa a da bai yadda da hawa keke ba, a gidan ɗan Maitatsine ba TV, Maitatsine baya sa ko kwano baya sawa a masallacinsa ko a gida, sai dai zana. Ya.
Aka yi kuka samu nasikh wal mansukh a rayuwarku? Yanzu kuna shiga mota, ku ne da mene? Ku ne da smartphone, ku ne da Android, ku ne da kaza, ku ne da TV, ku ne da kaza. Duka waɗannan an samu nasikh wal mansukh a rayuwarku. Me yasa ba ku yarda da nasikh wal mansukh alqur'ani ba? Wai me dalilin haka? Ah, kakansu madumar wa arni ya yadda, bai yadda a hau keke ba, duk wani abin da bature haramun ne a wajensa. Amma yau sun yadda an yi nasikh wal mansukh wa rayuwarsu. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Akwai nasikh wal mansukh alqur'ani bai girma ba, ba su yadda da shi ba, amma su a rayuwarsu sun yadda su shafe rayuwar shekara 40 su tabbatar da sabuwa a yanzu. Tsabaragen son zuciya. To saboda haka shi yasa babu shakka wannan mummunar da'awa ce wacce take cike da son zuciya. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Daga cikin harakat ɗinsu, ‘yan da'awan Ƙur'ani zalla, kamar yadda muka faɗa, suna yin inkari akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a wannan lokacin su ɗin sun ɗanka su gida-gida. Shi yasa lokaci sai kaga abin na ɗaure maka kai. Daga cikin su akwai wanda zaka ga inna magana sai dinga kawo maka maganan hadisan annabi, yana kafa references da su. In ya tashi zaka ga zai yi sallah ne a zahar raka'a huɗu, yadda kuke a masallaci haka zai yi. In ka tambaye shi dan me, sai ce maka wa'annan abubuwan at-tatabu wal istiqrar bil ajyal su suka tabbatar da wannan. Menene yau da gobe da yadda aka samu kakanni suna yi, to shine muka dauro akai. To ga tambaya, kun ce sallan azahar raka'a huɗu kun samu kakanni da iyaye da sauransu ne suke yi. Me yasa da kuka samu hadisan annabi da kakanni da iyaye suna amfani da shi ba ku yi ba? Wannan tambayan mun tura ta zuwa ga ɗan gungu na masussuka ya amsa wannan tambayan. Idan kun yadda za ku je ku yi aikin haji, ku sa harami a jikinku, ku yi aikin haji saboda yau da gobe ne ya tabbatar. To ai yau da goben ya tabbatar da akwai hadisan annabi a Madina. Me yasa da ka je ka tarar da su baka yi aiki da su ba? Wai me yasa? Shine san zuciya ne tsantsagwariya. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wayannan mutanen masu da'awan Qur'ani zalla, babu shakka mutane ne wayanda suna fada, suna kawo kuma shubuhohi. Daga cikin shubuhohinsu da suke kawo akwai labarin Annabi Musa, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Wannan labarin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar akan cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutanensa sun zarge shi da wata cuta a jikinsa. Allah madaukakin sarki sai ya sa yana wanka a bayan dutse, sai dutse ta tafi da rigarsa, ya fito cikin mutanensa suka gan shi, suka ga ingaraman mutum ne lafiyayye. Har yana cewa saubi hajarun, saubi hajarun, yana bin dutsen. Suka ce wannan labarin ƙarya ne. Akwai labari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin silsilatul hadisi sahiha nashi, cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya tura masa mala'ikan mutuwa ya je ya karɓo ransa. Manzo Allah ya ce a lokacin mala'ikan mutuwa na zuwa ne ƙofar gida ya kwankwasa maka, sai ya ce to malam Sale, lokacin fa yayi. Eh, walai Ustaz, kaga yawa, kaga za a yi ta kenan. Eh, saboda haka lokacin mala'ikan mutuwa yake zuwa. Sai aka zo aka samu Annabi Musa ya zo a siffan mutum, ya shiga gidan Annabi Musa, ya masa sallama, ya ce to ya zo ɗaukar ransa ne, ya masa maganan mutuwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka san na da zafi. Eh, na da zafi sosai. Zalunci aka yi, mari yayi kisa. Mala'ika ne ya shiga gidansa ya masa labarin mutuwa, ya mari ya cire masa ido sosai. Annabi Musa kenan. Yawa. Annabi Isa kuma neman rayuwarsa aka yi. In kai lankwalanko ne, je ka riƙe lankwalankonka, mu maka addu'a Allah ya saka ma da alkhairi. Mu dai bar mu fa khuzha bi quwwa. Wannan shine a nan muke.
Wannan kenan. Fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikina. Wannan shine. Saboda haka take wannan mala'ika na shiga gidan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya daga hannu ya mare shi, yana mare shi ya cire masa idanu. Mari ɗaya ya cire masa ido. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan mala'ika ya koma wajen Allah ya ce, ya Allah madaukakin sarki, ka tura ni zuwa wajen bawanka wanda baya son mutuwa. Allah ya halitta masa wani idon, ya ce masa koma ka je ka gaya masa ya nemi gashin saniya, ya ɗaura hannunsa a kai, ya zaɓa jikin kowane gashi, an ba shi shekara 1000 a jiki, ina bukatan zama. Shine Hausan da Hausa suke cewa dubu malala gashin mene? Yawa. Haka ya dawo ya zo ya faɗa wa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to bayan wannan sai me? Ya ce summal mautu, sannan zan zo akwai mutuwa. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka a wannan lokaci Annabi Musa ya ce to ai in dai mutuwan ne ita ce ba buƙatar ta, mu je kawai yanzu. Wallahi wannan hadisin manzon Allah ya faɗa, kuma wallahi mun yi imani da shi. ‘Yan mai ne ba su yarda da wannan hadisin ba. ‘Yan ɗariƙa cikinsu akwai masu jayayya da wannan hadisin, saboda wara a bayan dukkanin wani ɗan mai tatsi ne, wara a bayan dukkanin wani mai da'awan Ƙur'ani zalla, sai ka samu akwai ɗan ɗariƙa na taka masa baya wajen faɗa da hadisan annabi, wajen yaƙar maganganun annabi, wajen faɗa da sunnonin annabi. Manzon Allah ya ce ku tsai da gemu ku mene ku ki, ya ce ga salatinsa ku ce ga salatul fati, ya ce ga salatinsa, ga addu'arsa sayyidul istighfar ku ce ga wazifan safiya, ya ce ga nashi na yamma ku ce ga naku na yamma, ya ce ga sahabbansa ku ce ga Shehu Tijjani. Ba wani abu malam, ba wani abu malam wanda a addinin musulunci da aka zo da shi wanda kake gani shu'umar wannan addini ta ɗariƙar Tijjaniya bata canja shi ba. Shi yasa kaga wannan dujalan biyu, dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi, kaga wayannan mutanen ba za mu gushe ba muna musu Allah ya isa a ƙasar Hausa tsawon rayuwansu. Yutbi'uhumul la'anatu, la'ana da ta ci gaba da bin su ila yawmut tanadi da ikon Allah, dan sun cutar da al'umma. Wallahi tallahi sun cutar. Ka duba kawai ka ɗauki mutum irin Albani rahmatullahi ta'ala lahu, Allah ya masa rahama. Albani Zariya nake nufi. Digiri ɗai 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 guda bakwai a department daban-daban, a courses daban-daban, digiri bakwai. Lauya ne, injiniya ne, kuma abun nan ne, architecture ne, menene, komi ne shi, ɗan jarida ne kuma, yawa, economics ne, economics ne kuma. Dan Allah ka duba ka gani mutum mai ƙwaƙwalwa irin wannan malam. Dan Allah in ban da sharrin bid'a, da a ce maka yau Albani zai zauna ne ya rubutu akan technology, dan Allah kuna zamanin wani irin rubutu zai yi? Da ƙasar Hausa ta wuce haka, ƙasar Hausa da ta wuce nan. Amma suwa suka cutar da mu? Wayannan dujalan. Har yadda Allah aiki. Saboda haka sun cutar da mu, sun cutar da addini. Yawa, sun cutar da addini, kuma ba za mu gushe ba muna musu addu'an Allah ya tsine musu. Yawa, wayannan dujalan biyu, wayannan dujalan biyu. Ka san abin mamaki shine har kiɗin aljanna fa sun raba. Ko ba ku sani ba ne? Har kiɗin aljanna sun raba. Ka je Gombe ana faɗa. Ana faɗa wani tsoho yake gaya mun wancan shekarar muna tafsiri a lokacin. Mun yi magana akan abin nan Shehu Mummuna, Shehu Iblis. Wane kenan? Inyasi. Eh, mun yi magana a kansa. Wani bawan Allah sai ya zo ya ce, ya kira ne yake cewa ce wallahi malam da gaske ne ya raba kiɗin aljanna. Ya raba. Kuma ya ce ka faɗa wa duniya wannan, ni ina cikin waɗanda aka ba su. Ya zo ya ɗaga sandansa ya haka, ya duba, ya ce daga nan ya yi haka, ya ce duk ya ba su aljanna.
Ya daga sandan ya ce daga nan ya arewa, ya ce duk ku yi haƙuri sai na dawo. Ka ji ba manya ke da aran ba. Eh, manya shi ne sai yake cewa, ya ce mun abokinsa ya dinga kuka, bai samu aka bashi aljannan ba shi. Kai yanzu wannan 419 din za a maka, za ka yadda lokacin da sunna ta ratsa ka, ta shiga cikin jinin jikinka, take yawo a jikinka, akwai wani dan 419 din da ya sai ma 419? Babu shi. Saboda haka ƙaryar ku ta ƙare. Yawa, insha Allah ta'ala Allah sai ya bi su na ɗariƙa. Sai an wayi gari yadda kuka koma kamar yadda addinin Kiristanci take tare da cikin ta kansu fita, yanzu haka kuke yi. Ku ba baki kuke karɓa ba, na ciki ne kuke tarewa kansu fita. Insha Allah ta'ala Allah sai ya kawo ƙarshen ku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da'awan yan mai tatsi ne waɗanda suka fi ƙarfafa musu baya su ne yan ɗariƙa. Shi yasa ka ku gaba ma ɗaga musu kafa. Ɗariƙa sharri ce cikin al'umma malam. Duk wata fitina da ta fito zaka samu tana eban fasinjoji ne daga cikin ɗariƙa. Idan ka ebi yan mai tatsi ne yau, yan mai tatsi ne, yan da'awan Qur'ani zalla, ka samu kaso 70 daga cikin ɗariƙa aka jawo su aka mai da su can. Haka ne usas? Shi'a da ta zo ta yi mamaya, kaɗan ne za ka samu daga cikin ɗan izala ka samu wai ya koma shi'a, na da wahala. Daga ina suke kwasa? Daga ɗariƙa. Daga ɗariƙa. Da'awan khawarij da ta bayyana tun daga da'awan ba boko, masu da'awan zaɓe haramun da sauransu, wa'annan da suka zo fasinjoji da ake ja da yawa da ka samu daga cikin ɗariƙa ake jan su. Yawa, sai a ja su sai a kai su can. To shi yasa ita take cutar da al'umma. Shi yasa zaka ga rabin yaƙin 80% akan ta ake yi, saboda ita ce sharrin. Ita ce sharrin, in baka sani ba, ita ce sharrin. Ita take raba mutane da Allah, take hada su da bayin Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka da'awan Qur'ani zalla babu shakka mummunar da'awa ce wacce babu yadda za a yi mutum ya ce zai hada wato ainihin to lokaci mala na ba yadda za a yi mutum ya ce zai ɗauki wannan da'awa kuma ya ce wannan da'awa za ta kai shi zuwa ga tudun natsira, face babu shakka sai dai idan ya yi watsi da addininsa, kusan rabin addinin sai dai ya watsi da shi ya kama wani abu wanda yake na daban. Bari mu je, tunda malam na gwada mun abin da ya shafi lokaci, bari mu je fahimtan yan da'awan Qur'ani zalla dangane da Alqur'ani mai girma. Kar ka gana ce musu yan Qur'ani zalla kaza ta sun san Qur'anin ne. A'a, a'a, suna da fahimta wacce take mummunar fahimta dangane da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma suna dogaro da ayoyin Alkur'ani mai girma akan abubuwa da yawa, wanda wayannan dogaron da suke yi dogaro ne wanda yake mummuna, wanda kuma ba zai kai su zuwa ga tudun na tsira ba. A ganin su faɗin da suke akan cewa Qur'ani shi ya cancanta ya jagoranci ma kowa, kuma bai kamata a ce an sako wani abu wanda yake na daban ba. A hankali zaka ga kamar abin ya haka ma hankali yawa, amma gidadanci ne. Me dalili? Saboda ba wani annabi daga cikin annabawa da Allah Maɗaukakin sarki zai turo shi a ce wannan annabin wai shi kurma ne. To shi to me zai zo ya faɗa kenan? Annabi Nuhu yana da hadisi. Idan ka ce babu hadisi, to kana nufin annabawan da Allah ya turo kurabe ne kenan, ba sa magana. Ko ba haka ba? In dai da su yi magana, to maganar su shine hadisin, ba wani abu ba. Ka ji wannan? Shi yasa na ce maka gidadanci ne abin, rashin tunani ne, rashin ilimi ne, wahayi ne irin na shedan. Shi yasa ita hanyar mai ta tsina idan ka hau akan maganan Qur'ani, to ba ta da tashan sauke ka sai ina, sai hawiya. Dalili shine akwai ɗaya daga cikin yaransu a Kaduna, aihuwa aka masa. Da aka masa aihuwa, ya je samo wani rantsatsen kare ya sa aka yanka. Ba ku sani ba?
An yi haka ko ba yi haka ba, malam? A Kaduna wannan abin ya faru. Sai da ya je, kai malam, wato sai da ya je ya nemi wani bakatafe, ya samu lafiyayyen kare a hannunsa, usas. Ya sa aka zo aka yanka karen nan, aka yi roman kare, aka ɗebo buredi aka raba. ‘Yan mai ta tsina masu da'awan Ƙur'ani zalla suka ci kare da biredi. Ya raɗa wa yaron suna da kare. Suka fito suka yi adiresin ɗinsa, don me yasa da aka yi kaza? Ya ce a kawo ayan da ta ce kana ci kare. Babu mala. Akwai ne? Babu ayan da ta ce kana ci kare, mala. Allah madaukakin sarki ya ambaci kare ne a cikin Alkur'ani a wajeje nawa? Waje biyu ne? A'a. Waje nawa? Akwai watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba'a hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Haka ne? Kaga alkalbu ta zo a nan. Sai kuma mene? Akwai a cikin Suratul Kahfi, wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid law ittala'at alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'uba. Sai kuma ina? Sai a Ma'ida, wa alal mene? Alal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Sai kuma ina? Kuma ba da assignment ne araba. Wayannan wajeje da Allah madaukakin sarki ambaci kare, a dukkanin inda Allah madaukakin sarki ambaci kare bai ce kar a ci shi ba. Da ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi, sai ce wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natiyatu wa ma akala sab'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Allah ya kawo kare a ciki? Ba kare a ciki. Ba kare a ciki. Yawa. Amma Allah madaukakin sarki yayi ishara akan jini. Ya ce bai bukatan jini, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Amma akan ayan kare ya tura ƙalubale daga sama har ƙasa, ba su iya ba da amsa ba. To saboda haka dan da'awan Qur'ani zalla in yayi sunan ɗansa da kare yayi laifi? Yawa, wannan kenan. Saboda haka mafhumul khati ne, fahimta ce ta kuskure mai matuƙar gaske. Ka ce za ka ɗauki hadisan Annabi ka ajiye a gefe, ka ce za ka dogara zalla da iya fahimtanka da Alƙur'ani mai girma, kuma fahamul qasir. Wallahi baka isa ka iya fahimtar Alƙur'ani mai girma ba. Kai ka ce za ka fassara abun, amma abin da Annabi ya faɗa kai baka yadda ba. Waye kai? Waye kai? Waye kai? Allah ya sawake. Saboda haka Alƙur'ani mai girma ba a taɓa raba ta da mene? Da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai ya haƙuri in dire akan manhajul Qur'an. Manhajul Qur'ani. Manhajul Qur'an, manhaji na Alqur'ani mai girma. Lalle Allah madaukakin sarki ya ɗauki alkawarin kare Alqur'ani mai girma, kamar yadda ya ɗauki alkawari na wato ainihin tsara annabinsa. To amma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin waɗanda aka faɗa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, tunda Allah madaukakin sarki bai sa musu katanga ba, an bar su bisa abin da aka faɗa. Wannan ya saka ake samun hadisi wanda yake da'ifi ko kuma wanda yake maudu'i. Amma baya gwada cewa idan ka ji an ce hadisin maudu'i ko da'ifi, baya gwada sahabin ne zai faɗa abin da manzo Allah bai faɗa ba. A'a, bayan an samu waɗanda suka shiga cikin addinin musulunci bisa ƙarya, su Abdullahi bin Saba kenan, ashabul gauga'i wal arajif. To wayannan su ne wayanda suka zo suka lawwasa cikin addinin musulunci. Aka samu wayanda suka shiga addinin musulunci ba dan gaskiya ba, sai dan su zo su bata addinin. Daga nan aka fara samun hadisi wanda yake maudu'i, a samu hadisi wanda yake mene da'ifi, a samu hadisi wanda yake mauqufi, a samu hadisi wanda yake garibi, yawa, a samu hadisi wanda yake ahadi, a samu hadisi wanda yake mene azizi. Malam mai Baikuniya ya ce azizu marwi isnani aw salasa, sai ce mashhuru marwi fauqa ma salasa. In ya zo garibi ce wa kul garibu ma rawa rawin atat. In ya zo musalsalun kul ma ala wasfi'ata.
Yace mislu ama wallahi anbani alfata kadhaka kad haddathanihi qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. Haka zai yi ta kawo su hadisai waɗanda suke daban-daban, amma abin da su ba su gane ba shine ba ana nufin sahabin zai faɗi abin da manzo Allah bai faɗa ba. A'a, ana nufin cewa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amintattu ne, ba sa ƙarya kwata-kwata, ba sa ƙarya. A'a, wanda ya ce ya ji, shi ma ya ji daga wajen sahabin Annabi, shine muke da ƙalubale a kansa. Sai a bincika a ga tabbas ya ji din. Wannan shine. To wannan shine a taƙaice. Saboda haka hadisan Annabi Muhammad wajibi ne aiki da su. Allah madaukakin sarki ya saukar da Alqur'ani ne mai girma jumlatan wahida. Abinda take tafsilin Alqur'ani mai girma shine hadisan Annabi Muhammad. Yawa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, sai Allah ya ce wal hikma. Laqad manna Allahu 'ala an-nabi idh ba'atha fihim rasulan, laqad manna Allahu 'ala nabiyina ko idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Kaga alhikma a nan su ne hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka lallai dukkanin wanda yake neman rabo to sai ya kama hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya zauna lafiya. Warware shubuha na ƙarshe da zan yi da tura tambayoyi da za mu yi guda huɗu kacal zuwa ga 'yan mai tatsi ne shine na masussuka ya fito ya daga hadisai na ya daga Siyaru A'lamin Nubala, ya ce tana da mujalladai kusan 40 ko 20 wanda dukkaninsu suna magana ne akan hadisi. Sai ya ɗauko Ibnu Kasir, sai ya ce ga mujalladi 3 ko mujalladi 1, sai ya ce wannan Qur'anin gashi nan shi kuma a guda ɗaya ne yana magana akan shari'a. Ya ce cewa wayannan mutanen daga kan Ibnu Kasir, Imamu Zahabi da sauransu, da Ibnu Qudama da sauransu, dukkaninsu sai yake sukan su akan cewa wai suna faddala maganar su akan maganan Allah. Na rantse da Allah ban taɓa raina sense ɗin sa ba sai a wannan karon. Alqur'ani mai girma, bayanan da ka kawo akan Siyaru A'lamin Nubala mujalladi 20, ka tafi ka je ka samu Tafsirul Qurtubi mujalladi nawa ne? Mujalladi nawa ne Tafsirul Qurtubi? Akwai mai 20, akwai mai 17. Shi na menene? Wai shi menene shi? Sunan tsohon ka aka fasara a ciki? Ko kuma maganan Allah yake bayani akai? Kowa na kawo gwargwadon fahimtarsa bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sare masa. Kama saboda son zuciya da ƙin Allah sai ka zo ka haɗa muƙarana wacce take ƙiyasu ma alfarik. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka sani duk abin da kake yi akwai ran da Allah zai maka tsiye, akwai yawma tubulas sara'ir. Damuwar ka batar da bayin Allah, to insha Allah ta'ala Allah zai yi maganin ka da ikon Allah. Ka tuba, ka tuba, ka riƙe Qur'ani da hadisi shine mafita a wajenka. To ga tambayoyi na ƙarshe, su ne tambaya guda huɗu. Na san dukkanin wani ɗan mai taci ne, ɗan da'awan Qur'ani zalla, cin kaza da agwagwa halal ne a wajensa, kuma suna ci. Dala muna tambayan ayan cin kaza muke so a kawo mana Alqur'ani mai girma da ayan cin agwagwa. Ayan da ta ce a ci kaza a Alqur'ani mai girma. Halaccin cin kaza, halaccin cin naman mene agwagwa a Alqur'ani mai girma. Muna neman wannan tambayan a kawo mana amsanta. To, ka ƙara kenan. Ya kawo da talotalo. Ayan muke buƙata. Yawa. Tambaya na biyu, muna bukatan dukkanin wani ɗan mai da'awan Ƙur'ani zalla ya kawo mana ayan da ta halatta masa, ta masa umurni da ya zauna ya yi wa'azi a gaban mutane. Wa'azuzzukan da kuke yi, mutanen da kuke tara kuna wa'azi a gaban su, kawo ayan da ta ce Allah madaukakin sarki ce ku je ku tara mutane ku yi wa'azi. Akwai ne aran ma? Wannan ayan muke buƙata cikin Alkur'ani mai girma. Aya na tambaya na uku shine muna bukatan duk wani ɗan mai tatsi ne mai da'awar Ƙur'ani zalla, muna bukatan dan Allah ya kawo mana idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya rasu, idan shi ya mutu kenan, wa yaya aka ce a yi da shi? Abu nufi, ya aka ce a yi da shi idan ya mutu? Muna bukatan ya kawo mana shin Likafani za a sa shi? Idan likafani za a sa shi, waye ce a sa shi a likafanin? Ina ayan likafanin? Idan rami aka ce a je a bisna shi, waye ce a kai shi ramin? Ina ayan ramin? Ina take? Idan barinsa kai a gidanka, waye ce ka bar shi a gidan? Ina ayan take? Wannan ayoyin muke buƙata. Yawa, ka kawo wayannan tambayoyin, muna buƙatar amsan su. Wallahi wannan tambayan da kake kallo, ko dan me ko me ta tsina madumarwa arni in dai dawo, wallahi bai isa ya amsa wannan tambayan ba. Wallahi bai isa ba. Ayan Qur'ani ne muke bukatan ya kawo su. Yawa, iya wayannan kawai. Ya wayannan. Wayannan su a wayannan sun saba da shi ai, shi yasa ba ma kawo su yanzu. Eh, sun saba da wayannan tambayoyin. Mun jima ana musu, tun malaman mu a baya suna musu shi. Yawa, sun samu hilan da suke fita a ciki. Wayannan tambayoyi muke buƙata. Ayan da ta ce a ci agwagwa, a ci kaza, a ci talotalo. Muna bukatan ta. Yawa, tambaya na biyu fa. Ayan da ta ce a tara mutane a musu wa'azi. Muna bukatan wannan ayan. Tambaya na uku tana da rassa ne har ta huɗu. Muna bukatan idan ka mutu a matsayinka na dan mai tatsi ne, kawo ayan da ta ce ya za a yi da gawanka. Idan da a bisina ka ne, ina ayan da ta ce a bisina ka? In an maka likafani ne, ina ayan da ta ce a sa maka likafani? Yawa, ya za ya sa maka? Yawa, cikon tambaya ta huɗu shine waye ce a maka sallan jana'iza? Ina ayan sallan jana'iza take? Daga tilka arba'atun kamila, tilka arba'atun kamila, tilka arba'atun kamila. Yan me ta tsine, ga ƙalubale a wajen ku. Tun daga kan Kashina ta warware ta zo Rigasa, ta kewaya ta yi Maiduguri, ta yadu cikin ƙasar nan. Duk wanda yake da amsa mun kalubalance shi, ka kawo mana ayan. Idan ɗan gungu ya haifu ya amsa, idan na Masussuka ya haihu ya amsa, duk wanda ya haihu a cikinku ya amsa wannan tambayan. Idan kuna da amsa, in kun kawo mana aya, ko wacce Allah ya shafe ne, ko shafaffiya ce, mun yadda za mu koma da awarku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ko okay. To, bismillah bala. Akwai wanda yayi tambaya. Na bismillah bala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akarmakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Ko tunda malam zai yi bayani mu bari in ya gama sai ya tambaya a rufe kawai.
To ina ganin yafi.
Zai fi dama.
Sai mu amsa tambayoyin ba?
Insha Allah.
Eh, to ina ga yafi.
Bari malam zai yi bayani.
Allah ya saka da alkhairi. Wala Allah ya sa maka abin da ka faɗa mana a mizani. Allah ya yawaita mana irin ku mujahidai akan abin da ya shafi kare sunna, sunna, sunna. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, abubuwan da aka faɗa mana Allah ya ba mu ikon aiki da su. Kamar yadda na fara faɗa a farko, malam yana tare da sakatare na matasan sunna, Malam Kabir. Insha Allahu akwai kalmomi da muke tsammani insha Allahu da mu saurara a wurinsa. Malam yana da minti 10 ne kacal bisa ga ƙurewar lokaci, a yi haƙuri. A bayanin da malam ya yi, ya yi bayani ta fito Rigasa, ta wuce ina, ta wuce ina, ta zo ta faɗi a nan Nasarawa Jahun. Duk wanda ke da ƙalubalen a nan Nasarawa Jahun shi ma mun tara, muna jiran sa. Allah ya sa mu dace. Insha Allahu malam dai je dai ci gaba da abin da ya tara mu kai tsaye insha Allah. Akarmakallah, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, wallahi da na zo na ji yadda dodon ‘yan bidi'a, dodon ‘yan ƙalaƙato, dodon ‘yan shi'a, dodon makiya manzon Allah, da na ji yadda yake zazzaga sai na ji ko ban ce kuma ba ma ya isa wallahi. Allah ya ƙara mana lafiya. So ‘yan uwa, da'awan Ƙur'ani zalla tsohuwar da'awa ce, ba yau aka fara ba. A ƙasashen Larabawa ta yaɗu sosai a farko-farko. So amma kun san bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wani mutumi da ake ce masa Abdullahi bin Saba. Asalinsa ba Yahude ne, asalinsa ɗan ƙasan Faris ne, to ya dawo Yahudanci daga baya sai manzon Allah ya rasu. To musulunci ta riga da ta yaɗu, su yi faɗa da musulunci gaba da gaba ba zai yi ba, sai aka ce to sai dai a shiga ɓata musulunci. To daga nan ne sai aka fara fitowa da shi'anci. So irin waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne waɗanda asalin su wallahi ba ma musulmai ba ne. Kamar yadda Buba shugaban 'yan Mai Tatsina, Buba Marwa shugaban 'yan Mai Tatsina, dama asalinsa ba musulmi ba ne. Sukan je ne su ɗan koyo larabci da wani abu na Ƙur'ani saboda a zo a ɓata musulunci. Lokacin da suka fara a ƙasashen Larabawa, wannan littafin da aka rubuta kuna ganin ta, Dalalul Qur'aniyina Almustaganina bil Qur'ani anis Sunna, batan 'yan Ƙur'ani zalla waɗanda suka ce sun wadata daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda babban malami ya rubuta da ake ce masa Abdullatif bin Abdulaziz Ali Sheikh. Malaman ƙasashen Larabawa da suka tashi sai da suka yi fata-fata da ita, saboda waɗancan malaman ba su ganin ɓarna ta shigo su yi sanyi a kai. So matsalan manyan malamanmu na ƙasar nan gaskiya shine barna da ta shigo kaɗan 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 sai a barta, sai ta yaɗu ta ci mutane. Sai ka ga na musu suka ya taso ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya auri mata tara. Ka ji ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗi kalmar manzon Allah, maganar manzon Allah ya ƙaryata. ‘Yan uwa, me ake nufi da hadisi ne? Hadisi fa shine ko dai faɗin manzon Allah, ko dai aikin manzon Allah, ko aikin da manzon Allah ya yi, ko faɗansa, ko umarninsa, ko kuma aikin da ya yi aka gani, ko aka yi a gabansa bai hana ba, taƙarirat kenan. So waɗannan fa shine hadisi. To duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi hadisi ba, abin da yake nufi shine manzon Allah bebe ne, baya magana. Ƙur'anin da aka saukar masa sai mika masa habbai. So abin tambaya shine duk wani ɗan ƙala ƙaton da yake Najeriya, dan Allah ya ansa mana, dan Allah wai daga ina aka samu Ƙur'anin nan ne? Wai daga ina aka samu Ƙur'ani na masussuka? Ƙur'anin makai aka saukar aka kawo ma ɗakinka? Waɗanda suka rawaito wannan Ƙur'anin fa su suka rawaito hadisin. Idan ka ce fa ba Ƙur'ani to ba hadisi, idan ka ce ba hadisi to ba Ƙur'ani. Su Abu Huraira, su Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Abbas, su Aisha, su ne fa suka rawaito Ƙur'anin, kuma su ne suka rawaito hadisin. To idan ka ce ba Ƙur'ani babu hadisi, idan ka ce ba hadisi to ba Ƙur'ani. Ba wanda ya ce a Najeriya aka saukar da Ƙur'ani, kuma ba wanda ya ce a wannan zamanin aka saukar, shekara 1446 aka saukar da Alƙur'ani. Haka hadisan manzon Allah lokacin aka saukar da su, su ma wahayi ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, duk abin da manzon Allah ya furta wahayi ne. ‘Yan uwa, malam ya bani minti 10, kuma ayoyin da suke cikin nan gaskiya sun ina ganin sun kai kusan 1000, da na so na karanta su. To ban san ta ina da mun fara ba. Ayoyi suna nan burjib da suke nuna cewa ba yanda za a yi, ba ta yanda za ka fara ka ce ka yi musulunci, wallahi tallahi babu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Nasin ya karanta wannan ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar ma da Alqur'ani don kai bayani wa mutane akan abin da aka saukar musu. To kaga manzon Allah bai yi bayani ba kenan. Me ake nufi? Manzon Allah ya ha'inci Allah. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballagta risalatak. Idan fa baka yi bayani ba, idan baka yi bayani ba ka ha'inci Allah. Kaga manzon Allah ya ƙi yi bayani kenan a wajen ƴan ƙalakato.
Manzon Allah bai yi bayani ba kenan. Wa anzalna ilayka zikira litubayyana, litubayyana. Dan Allah, ko wanda bai iya larabci ba ya kace litubayyana, me ake nufi da litubayyana? Ka musu bayani. Manzo Allah ya ki bayani kenan, kawai sai ya jefa zallan Qur'anin. Wannan wani irin dabbanci ne. To na farko, ƴan uwa, ƙalubale na farko shine ina aka samu Qur'anin shi kansa? Tsunto shi aka yi? Waye faɗa? Waɗanda baka yadda su suka faɗa hadisin manzon Allah ba, to su suka rawaito Qur'anin. To idan baka yadda da hadisin ba, ta ina kai ka samu Qur'anin ka? Kaga wannan akwai dabbanci da hauka a ciki, wallahi babu tunani a ciki. Ƴan uwa, akwai ayoyi masu tarin yawa, kamar yadda na ji malam ya taɓa kaɗan. Akwai ayoyi masu tarin yawa. Aya ta farko, ayan cikin surati Ali Imran, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wattaqun nara allati uiddat lil kafirin. Yace wa ati'ullaha wa ati'ur rasula la'allakum turhamuna. Ku ji tsoron wuta wadda Allah ya tanada ta ga kafirai. Sai Allah ya ce wa ati'ullaha, ku bi umarnin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, wa ati'ur rasula, ku bi umarnin da manzo Allah ya bayar a hadisinsa. Wannan ayan Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba? Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula la'allakum turhamuna. Sura minti. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha. Na ci minti 5 ne? Minti 10? Ina lillahi, to a dan ƙara mu ko minti 5. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin manzon Allah, ku bi umarnin shugabanninku. Allah yana ba da umarni a cikin ina? A cikin Alƙur'ani. Manzo Allah yana ba da umarni a ina? A cikin hadisi. Shugabanni su ma suna faɗa da bakinsu. Sarkakiya da awon Ƙur'ani daƙiƙi ne, dabba ne. Idan mai hankali ne, wallahi tallahi ko ba hujja ya kamata ka gane cewa wanda aka saukar masa da Ƙur'ani shi bai yi bayani ba, da aka bashi sai ya mika ya wuce, ya ƙi ce komai. Ko kai ne aka ce ga saƙo da aka ce to ranka dai da gwamna ya aiko ni in baka wannan, kawai da ka zo sai ka miƙa ka juya, kai kurma ne? Wani irin tunani ne wannan? Haka abun babu hankali a ciki. ‘Yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa cikin suratin Nisa'i, mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi umarnin manzon Allah, ai ya bi umarnin Allah. Manzon Allah yana ba da umarni? Yana ba da umarni. Umarnin shine hadisansa waɗanda suka inganta. Don haka ‘yan uwa, kamar yadda malam ya yi bayani, baka isa ka raba Ƙur'ani da hadisi ba. Ƙur'ani suna bayanin hadisi ne. Daga cikin abubuwan da aka kulle ma 'yan Maitatsine a Najeriya kai shine halaccin cin kare. Duk Ƙur'ani, kamar yadda malam ya faɗa, ba aya ɗaya da ta ce cin kare haramun ne. To da suka je haka ba hujja sai suka fara cin kare. Tunda ba hujja kawai a ci kawai, magana ya kare. Don haka in kai ɗan Maitatsine ne kana cin kare, halal ne a wajenka, ba aya to ba aya. Tambaya ta biyu, ‘yan uwa, a ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da aka saukar masa Qur'ani bai yi tafsiri ba, bai yi bayani ba? Tunda shi Allah ya hana shi bayani, kai kuma na musu suka ka zauna kana cewa Allah ya ce, ai Allah ma ya yi bayani. A'a, kai wa ya sa ka? Ai da ka ɗauki Qur'ani, tunda manzo Allah bai yi bayani ba, kai ma idan ka zo sai ka mika wa mutanenka Qur'ani. In ka karanta Qur'ani, in ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, kar ka yi magana. In ka yi magana ka kawo hadisi. Ka ce manzo Allah baya da hadisi, kai kuma ka sa hadisin ka. Idan ka ce qul huwallahu ahad, ma'anansa Allah ɗaya ne, wa ya sa ka? Hadisin ka ne wannan. Wanda manzo Allah baya da hadisi, kai ma ka faɗa yadda ka ce manzo Allah ya faɗa, idan da gaske ne. Don haka babu ayancin Qur'a, babu ayancin kare a cikin wannan. Sannan babu yadda aka ce musu su yi tafsiri, tunda manzo Allah bai yi tafsiri ba, ku bar tafsiri, ku bar bayanin Qur'ani idan da gaske kuke yi fa. Sannan a ina ne aka ce manzo Allah ya mutu? Babu. Manzo Allah, Allah ya ce ya mutu a Qur'ani? Babu. An ce zaka mutu, innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun Qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum. Idan ka mutu aka ce, ina aka ce manzo Allah ya mutu? Babu. Ina aka ce sahabbai sun yi kuka? Babu. Ina aka ce kabarin manzo Allah na Madina? Babu. Kabarin manzo Allah ba ma san ina take ba idan babu hadisi. Haka ƴan Qur'ani makaryata ne. Don haka waɗannan abubuwa duka a yi haƙuri, topic ne mai faɗi wanda na san ƴan ƙananun ɗalibai irin mu ma wala za su iya awa 12 suna tattaunawa a kai, balantana malamai. Matsala ne mai sauƙi. Wallahi ina sha'awan ran da Allah zai haɗa ni da ɗan Maitatsine wai a ce za mu yi muƙabala, idan na matse shi na san hala daga nan dai shura. Saboda wallahi malam kame kame ne, aƙaliyan kawai wallahi da aka iya ƙure shi, aƙaliyan da aka iya ƙure shi, wallahi ba su da hujja. Sannan da awa ce ta ɓata, Allah shirya da su. Abun takaici shine ƴan uwanmu gardawa waɗanda suke haddan Qur'ani a tsangayoyi ana ta jan su, saboda gardi ya haddace Qur'ani bai san ma'ananta ba, ba littattafai. To sai aka ce masa ai Qur'ani ya ishe shi, shi kuma yana son Qur'ani, don haka kawai sai ya ga ai ba ruwansa da wani hadisin manzon Allah. A haka suka yi ta ɓata, ba san addini ba. Sai ya zamo kamar salil himari ya hamilu asfara, kaman jaki ka ɗaura masa littattafai, kaman jaki ka ɗaura masa tankin ruwa a kansa, sai ya wuni da ishin ruwa, bai san da ruwa a bayansa ba, ga ruwa amma ba zai iya sha ba. To haka gardawa suke, ya haddace Qur'ani amma bai san ma'ananta ba. Don haka ƴan uwa, wannan topic ɗin gaskiya tana da faɗi. Ni dai lokacin na yi haƙuri ta kasa mu, ina buƙatan in an samu lokaci inda hali a zo a ɗan tsawaita sosai. Akwai littattafai irin waɗannan da malamai suka rubuta da yawa akan zallan ƴan ƙalaƙato. An jima da wuce su wallahi, an ma kore su a ƙasashen Larabawa. A Najeriya ne kawai suka zo suke cin kashin su. Don haka jahilai ne kai. Kun san wani abun mamaki? Akwai wani abun da na ji na masu suka na tattaunawa. Wallahi muƙabalan da Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi da malaman bid'an zamaninsa, Imamu Ahmad ya musu fata-fata, ya ƙure su, sarkin ya zazzage su, ya ce ko a kashe su ne ma, Imamu Ahmad ya ce a bar su. Wai shine na musu suka yanzu na je yana kafa hujja da shi, bai san mun jima da sani ba, mun jima da wuce wajen. Allah madaukakin sarki ya saka ma irin su Dr. Idris Abdulaziz. Wala irin waɗannan abubuwan sun karantar da mu da sauran malamanmu, sun wayar mana da kai, mun jima da fahimta. Dan bid'a yana faɗa sai kaga ai shekara 15 ka sani. Duk abubuwan masu sauƙi ne. Don haka ƴan ƙalaƙato, Allah ya shirye da ku. Allah madaukakin sarki ya sa mu imani da Allah, mu imani da manzon Allah. Idan ka ce ka yi imani da Allah ba ruwanka da manzon Allah, wallahi kai dan wuta ne. Allah ya shirye da su, a yi haƙuri ba lokaci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin amin.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Abubuwan da aka faɗa Allah ya sa a mizani. Kowa ya gani ko ba a masa bayani ba, ya san dai dakta ya bar baya insha Allah. Wayannan mujahidai da izinin Allah za su ɗorar da abin da muke kyautata zaton dakta ya koma a kai. Allah Ubangiji ka tsai da kafan mu, kar ka sa mu yi rawa. Allah Ubangiji ka tsayar da mu akan bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah dangane da abin da ya shafi wannan a 'yan Ƙur'ani zalla ɗin nan. Akar makalla ya ce ya yi darasi a garin Kano, sai wani mai tallan tsire ɗan ƙalaƙato ne, da ya zo sai ya same shi, sai ya ce masa, ka zo ka yi karatu, ka yi ta maganganu na son zuciya a kan mu 'yan ƙalaƙato. Sai ya ce, a'a, ban yi magana akan son zuciya a kan ku ba. Ya kawo dai wasu ayoyin da suke kawowa na shubuhohi kamar yadda ka san su da haka. Shikenan sai shi wanda ya yi wannan darasin sai ya fahimci ina ya dosa, sai yake cewa, to ai kai yanzu tsire kake sayarwa, tsiren da kake sayarwa nan ya kamata ka mana bayani. Ni dai na san naman dabba ne kake zuwa ka yanka a mahauta. Wa ya gaya maka ka kwantar da shi ta hannun dama ka yanka? Wa ya ce ka fuskantar da shi alƙibla inda ka yanka? Ya masa tambayoyi irin wannan. Ya ce to daga nan duk wanda ya sayi naman ka ya sayi mushe. Da ya fahimci da a taɓa kasuwancinsa sai ya ce a'a, wannan he malamai.
To Allah ya sa mu dace. Da ku ji malamanmu a nan wurin suna ta cewa duk wanda baya aiki da abin da yake na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Idan muka duba a Sharhu Sunna, Imam al-Barbahari bayan muqaddima a farko a littafin ya ce e ilamu anna al-islam huwa sunna was sunna hiya al-islam wala yaqumu, ma'ana ba dai tsaya ba ɗaya sai dole da ɗaya. Kenan ashe duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne kuma ya yadda shi musulmi ne, to wajibi ne sai ya yi aiki da alkitabu was sunna. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na ce ma malam akwai tambayoyi guda biyu wanda gaskiya malam ma bai taba su ba, amma malam ka yi haƙuri, an bani ma tambayan tun kan ka zo, shine gaskiyan magana. Akwai mutum biyu, ɗaya ya yi tambaya a masa bayanin bambanci tsakanin istighatha da isti'ana da kuma neman taimakon da ake iya yi a gurin wani ɗan adam.
Ya shiga babin tauhidi kenan. Bi ma'ana haddaqik gaskiya ne. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan wani darasi ne ko karatu mai cin zaman gashin kansa, amma dai a taƙaice tunda babin tambaya ne, sai dai mu yi shi a taƙaice haka, in brief haka. So babin listi'ana wal istighasa, kamar yadda Ibnu Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, hawan jinin yan bid'a, yake fada, yana cewa al-isti'ana da kuma al-istighasa ce dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suke da alaka da tauhidi, tsantsagaryan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ce ma'anan al-istighasa ita ce talabul auni inda shidda, shine mutum ya nemi taimako amma yayin da ya shiga cikin tsanani. Lokacin da mutum ya shiga cikin tsanani, to yana kan nemi wannan taimako. Ya kafa dalili da maganan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Nassin Qur'ani ya tabbatar da haka: fastaghasahu alladhi huwa min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi wa wakazahu Musa faqada alayhi. Allah ya ce istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Saboda haka idan aka ce al-istighasa, ita ce neman taimako amma lokacin da mutum ya shiga cikin matsatsi da tsanani. Idan mutum ya shiga cikin tsanani da matsatsi, to a wannan lokacin da ya nemi wanda zai agaza masa, kamar masalan ya dulmiya a ruwa, kamar masalan gobara ya kama a gidansa, to wannan sunansa mene? Istighasa. Shine ake kiransa da suna agaji. To ita kuma al-isti'ana fa, ita al-isti'ana shine malamai suke cewa shi al-isti'ana shine mutum ya nemi wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya warware masa wani abu na damuwa ko na kunci wanda amma bawa yana da ikon ya yi wannan abin shi ma idan nana. Amma Allah Maɗaukakin sarki a babin ibada shi kaɗai ake nufa da wannan. Ta ce take ɗaukan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Kamar roƙo, iza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo wa zaka roƙa? Allah zaka roƙa. Amma kana da daman ka roƙi wani bawa ka ce masa dan miƙo mun kofin nan, kuma zai iya mika maka ina kusa da kai, kaga wannan zai iya ne. Amma abin da wani ba zai iya ba sai Allah. Ka shiga cikin musiba, kana ganin bala'i na tun ƙaro ka, sai ka fara kiran Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, kaga wannan ba za su iya agaza maka ba, ba za su iya taimaka maka ba. Shi yasa sai wasu malamai suke cewa da isti'ana da listighasa din kusan dukkanin suna iya haɗuwa su zamo abu ɗaya, amma al-isti'anatu a'ammu wal istighasatu akhas. Ita al-isti'ana ta ƙunshi al-istighasa, amma al-istighasa ta keɓanta, akwai inda ba ta shiga a cikin isti'ana. Amma dukkaninsu wa'annan abubuwa ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka lokacin da ka shiga cikin fitina ko ka shiga cikin bala'i, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya kamata ka kira. Lokacin da ka shiga cikin bala'i ko lokacin da wata ni'ima ta same ka, to Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ake gode masa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Iza asabahu amru sar, abu na farin ciki idan ya same shi kan ce alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Kaga alhamdulillahi waye kira? Lokacin da ya shiga fitina kuma a lokacin shi ya karantar da mu iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sai Allah ce a ilahum ma Allah. Saboda haka Allah shi kadai ne idan an shiga bala'i ake kira. Allah shi kadai idan an shiga cikin fitina shi ake kira. Amma abin da bawa zai iya yi, zaka iya taimaka zaka iya wane, zaka iya wato ainihin kiransa. Barayi suka zo ƙofar gidanka, idan ka tashi me zaka fara cewa? Inna lillahi. To kuma taimako na gaba sai ka ɗauki wa, sai ka kirawa. Yawa, a lokacin Inyasi zaka kira? In Babi zaka kira? Tijjani zaka kira? Shehun ƙauyenku zaka kira? Ko da wasa, saboda ba abin da zai iya tsinana maka. Amma wa ka fara kira? Allah madaukakin sarki. Duk bala'in da ka shiga, Allah madaukakin sarki shi ake fara kira kafin tukunna kira police din. Yawa, masu ƙaryan cewa idan ka shiga bala'i police zaka kira, to sai ka kira Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba cewa aka yi inna lishurda ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ake fara kira, a ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah ake fara kira. Saboda haka babin listi'ana da listighasa babi ne mai ƙarfi a babin shari'a, da listighana da listi'ana da addu'a kusan dukkaninsu malamai suna hada su waje guda, suna da alaka da juna, sukan haɗu a wani waje, isti'ana takan haɗa su duka, amma sukan rabu. Ina fata an fahimta. Wannan karatu ne mai cin zaman gashin kansa. Ina ga wannan ya dan wadatar a taƙaice. Idan ya duba tafsirul Baidawi ya yi ishara akan wannan sosai matuka sosai. Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya yi ishara akan wannan. Allah ya datar da mu. Na'am malam.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Mai tambaya na gaba ya ce matsayin ahalis sunna akan 'yan mazhaba ko malaman mazhaba.
To wannan at-tamazhub kenan. At-tamazhub at-taqlidi shine abun tashin hankali. Tamazhub a shari'ar musulunci ko kuma taqlidanci ko da'atun amya akan wata mazhaba, wannan ba karantarwa musulunci ba ne. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra rahmatullahi ta'ala lahu, yana faɗa ya ce kullum minna yu'khazu bi kalamihi wa yutrak illa sahibi hadha al-qabr. Fa ashara ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Imamu Malik ya ce kowa a cikin mu ana karɓan maganarsa ana jifa da shi, sai dai wanda yake kwance a cikin wannan kabarin. Yayi ishara kan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ka tamazhub at-taqlidi, tamazhub at-ta'assubi ba karantarwar musulunci ba ne. Wayannan mazahib din ya kamata fa mutane su sani, su fa makaranta ne. Kamar yadda a Bauchi kuke da makaranta na institute, ku ɗauka kaman wane ne malami a wajen Imamu Malik ne. Kamar yadda kuke da makaranta ta JIBWIS a ina ƙofar Gombe, sai ku ɗauka wajen Imamu Abu Hanifa ne. Ku ɗauka kaman ku dawo Dutsen Tanshi, sai ku ɗauka a wajen Imamu Ahmad ne, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Ku koma, sai ku koma Gwallaga ta can gefe, sai ku samu a wajen Imamu Shafi'i ne. Wai na fa makarantu ne. Malamin da aka samu yake karantarwa sai a ce ya ɗauki ka abin da ya fi karantarwa, dalilan da ya samu a hannunsa, sai ya samu matsalan shi a iya karatunsa da bincikensa akan alola, hadisin da ya gwada a yi alola a yi shafa biyu su suka zo masa da ɗaɗɗaya, bayi da mai uku. Matsalan nake gaya muku, hadisin mai uku bai zo masa ba, kuma shi malami ne a ɓangaren ina JIBWIS a Gombe, a kan hanyar Gombe, ƙofar Gombe. To shi sai ya rayu akan wannan iya hadisin da ya zo masa ba zai iya karyawa manzon Allah ba, sai ya rayu akan wannan har ya mutu. Dan Allah, Allah zai kama shi? Allah zai kama shi akan wannan ya rayu? To fa shine tamazu, shine mazhabobi da kuke kallo fa, ba wani abu ba ne. Sai a ce to wannan makarantan yanzu wanda suke yin shafa ɗaya, shafa biyu, yanzu 'yan makarantan ƙofar Gombe ne. Sai muka zo nan makaranta na institute, sai muka samu su kuma institute hadisin mai uku uku na Usman bin Affan ya zo musu, amma hadisin mai ɗaɗɗaya ya je musu, amma hanyar da ya je musu wanda ya karanta musu ba su yarda da shi ba, sai suka ki ɗauka.
Kun ga yanzu su sun yadda da nawa? Sun yadda da uku, sun yadda da biyu, amma na ɗaya ba su yadda da shi ba, saboda hanyar da ya je musu ba su yadda ba. Kaga an samu mazhaba biyu? Ina ba ta an fahimta. Wannan fa shine sanadin samun mazhaba. Ba wai sun kirkira ba ne. Imam Malik ya ce mazhaba na wanda bai bi ni ba, wanda bai yi kaza ba, wallahi ba haka suka rayu ba. Wallahi ba haka suka rayu ba. Yawa. Saboda haka almazahib ɗin nan al'arba almashhura, mazhabobin ma ba guda huɗu ba ne. Mazhabobin nan fa suna da yawa. Akwai mazhaba auza'iyya, akwai thawriya, akwai laisiyya da sauransu, akwai su suna nan bila adadin. Akwai zahiriya, suna nan bila adadin mazahib din, amma su wanne ne suka fi shahara? Guda huɗu. Saboda haka kuskure ne ka samu a mazhabanku ko a ra'ayinku ko a inda kake karkata, sai ka samu kai a iya abin da malamin ka ya koyar maka, bai koya maka ka tashi sallah ka ɗaura hannunka na dama akan hagu ba, amma kuma ga hadisin a Imamu Malik ya kawo cikin Muwadda, ya ce inna ma'asharal anbiya umirna an nu'akhira suhurina ko wa an nuqaddima suhurina wa fudurina kai wa umirna an nad'a yadana al-yumna ala al-yusra ala sadarina. Kuma kai dan malikiya ne, me yasa baka daura hannunka akan dama na hagu akan kirjinka? Karewar littafin malikiya shine mene? Muwadda. Kuma akwai hadisin nan a cikin Muwadda malam, yana nan a ciki, yana nan a ciki. To kaga son zuciya ne wannan, son zuciya ne wannan. Abin da yake tabbatacce a shari'a, duk abin da manzon Allah ya aikata shi ka aikata a matsayin sunna, karka ce babu shi a mazhaba ko kuma malamin ka bai rayu akai yana yi ba, wannan ba dalili ba ne. Malamin ka ta iya yiwa iya karatunsa bai cimma wannan ba. Dole ne ahlus sunna ya dangala wandonsa, dole ne, ba fa kana so ba, dole ne, dole ne. In kai ba bage ba ne a ahlus sunna, in kai ba rubebbe ba ne a ahlus sunna, to wandonka ya zamo a sama yake, ga gemunka cacasas, ga wandonka a sama, to shine ka zamo cikakken ahlus sunna. Saboda haka ahlus sunna baya yin taqlidi ta wata ta mazhaba. Shi yasa duk malamanmu mu mun ɗauka ne maganan da Imamu Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin Raf'ul Malam an A'immatil Alam, ya ce inna la nad'u al-isma lil jami', ya ce gaba ɗaya malaman nan na mazahib dukkaninsu ba wani mutum da muke masa kallon zai iya yin daidai a duk al'amuransa ba zai kuskure ba, cikin waɗanda suka mutu da waɗanda suke rayu. Amma muna da wata miza ɗaya, shine duk malantan malami a wajenmu in yayi ba daidai ba addu'a muke masa Allah ya yafe mishi, sai mu aje masa fahimtarsa. Ina ba ta fahimta. Saboda haka duk wata sunna, duk wata ƙungiya da za ta bayyana tana ganin ɗangala wando ba addini ba ne, amma tsai da rawani sunna ne, to wannan ta shiga layin wani al'amari na daban. Saboda haka ɗangala wandon shine sunnan, shi kuma rawanin al'ada ne. Ya kamata ka san wannan. Wannan shine yawa. Tsai da gemun shine sunnan, tsai da gemun shine sunnan, shi sake hannun shi kuma wannan ba sunna ba ne. Daura hannun a sallah shine sunnan. Saboda haka cikan kamalanka a matsayinka na ahlus sunna shine mu ga wandonka a sama, gemunka ma sha Allah, falillahi alhamdu wal man. Kuma a gefe guda baka ci da addini, saboda ka san menene, ka san yanzu yawa, ka san an samu matsala fa. Ahlus sunna suna bukatan a karantar da su sunna. Saboda haka shi yasa da yawa daga cikin malamai a yanzu, ko a dazu muke tattauna da wani malami muke magana da shi, nace masa ko kai mulahazan wani abu, yanzu da yawa daga cikin malamai suna neman su mai da topic din al'aqlu biddini su cire shi a cikin addini. Kafin ka ji a masallaci an saka topic za a yi magana kan al'aqlu biddini, ci da addini. Ya bace, to za mu yi shi a topic din gaba. Yawa, wai me ci da addini a musulunci? Da yawa malaman yau sun zata idan ka ji ya ce ana taimakon addini, kai ai alhaji wane na taimakon addini, to an canja masa mota. Lokacin da aka canja masa mota, to canja masa mota taimakon addini ne. Lokacin da aka ɗinka masa kaya set 100 aka tura masa har gidansa, sai ka ji ya ce a'a ai alhamdulillah yana taimakon addini. Taimaka maka taimakawa addini ne. Al'aklu Shafa'a, in ji malam mai ahalari, ina sana'arka? Manzon Allah na da sana'a. Manzon Allah bayi cin sadaka. A ina ka samo wannan? Yawa. Saboda haka dole shi yasa Ahlus sunna ba malam cikin sunnan ma fa akwai, muna fa bukatan garan bawul fa wasu malam. Yawa, ana fa bukatan garan bawul fa a cikin sunna. Akwai fa bage fa, akwai fa bage fa. Yawa, akwai fa wayanda fa ba su fa nuna ba. Akwai wanda suke babba bukatan fa a fasaita su, su koma kan sunna surfatan. Yawa, saboda haka Ahlus sunna baya zama Ahlus sunna sai an ga siyam din sunna a jikinsa. Dan galawan don ka kar ya zamo da kaikayi a jikinka. Je ka sayi gezina ta 50,000, sare kafan wandonka alaji. Yawa, a wandonka akwai sunna, a mene, a fuskanka akwai sunna, a ofis ɗinka akwai sunna, a zantukanka akwai sunna, a masallacin ku in an shigo a tarar da sunna. Wannan shine daidai. A zuciyarka kuma ya kasance akwai sunna. Wannan shine. Allah ya saka ma da alkhairi. Saboda haka gayu ya zama aikin sunna ba kawai kar ka zamo ahli sunna cikakke amma kuma a baki. Ana wasa tsakanin Madrid da Barcelona amma ba za ka iya ajiyewa ba saboda za ka iya zuwa ka je ka kalla ka kula da sallan azahar. Kai bage ne a sunna. Yawa. Yan maulidi sun zo shigewa ka makale ka tsaya. Ana magana sai ka ce mu yan babu aqida ne, to arne ne kai. Duk lokacin da ka ce baka da aqida, arne ne kai. Yawa. Ya kamata ka sani duk mutumin da ya ce bai da aqida yana sana arne ne shi. Saboda haka tamazhub a shari'ar musulunci bai da asali. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana shine fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Saboda haka wayannan tamazhub din ba daidai ba ne, at-tamazhub at-ta'assubi ba daidai ba ne. Babu laifi kai riko da wata mazhaba wacce kake ganin matafiya ne a wajenka, amma wasu lokuta in ta kasance ba kan daidai ba ka bar mata, sai ka kama wani hanya na daban. Ba za ka mutu Allah ya tambaye ka ya ka gabata da mazhaban malikiya ba, ba za a ce maka ya kai da Hanafiya ba, ba za a ce ya kai da mene da hanbaliya ba. A'a, su wayannan kawai rumuz ne ta wajen fahimtar addini akan abubuwan da manzo Allah bai ishara akan su ba. Saboda haka ko ka ɗauki hanbaliya ko ka ɗauki wato ainihin malikiya ko ka tafi akan Hanafiya, wani al'amari ne wanda yake na daban. Amma dai wayi gari duk abin da yake cikin sunna riƙe shi tilwan bitilwin. Yawa, manzo Allah ce addu alaiha bin nawajis. Saboda haka kuskure ne matuƙa sosai in ka rayu baka da mazhaba, wallahi Allah madaukakin sarki ba zai tambaye ka kan mazhaba ba. Ka rayu kana cikin fada da sunnan annabi kaga ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Shi ma wannan darasi ne mai cin zaman gashin kansa. Wannan shine abin da zai samu a taƙaice. Allah ya datar da mu. Na'am malam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya ji kayin mahaifa.
Amin.
Allah ya sa abubuwan da aka faɗa a mizani na kyawawan ayyuka.
Ga wani kamar na tambaya to je.
Na.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Akan yan dariƙa. Na'am.
Aka ce in ana ba da ɗariƙa.
Ana ba da ɗariƙa ƙwarai, ba a fita.
To a ina aka samu a shiga ɗariƙan barantana a ce bara a
Barantana a ce ba za a fita ba. A'a, tambaya kake wa yan ɗariƙa, mu muna da amsa. Idan ka tafi cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, idan ka je ka za ka tarar Shehu Tijjani ya ce babu shakka ya ga Aliyu Harazim yake gaya masa, ya ce qala li radiyallahu anhu ya qazatan lama naman, ya ce qala li radiyallahu anhu, Shehu Tijjani wai ya gaya masa, dan a wajensa ne radiyallahu anhu, mu ba radiyallahu anhu ba ne a wajen mu. Ya ce wai manzon Allah, sai Shehu Tijjani ya ce qala li sayyidul wujudi. Kar ka manta fa, ita Jawahirul Ma'ani fa littafin manzon Allah ne, in ji su. Ya ce manzon Allah ya ce masa kitabi hadha wa ana allaftuhu. Shehu Tijjani wannan littafin littafi na ne kuma ni na buga shi. Saboda haka sai ya ce manzon Allah wai ya ce masa ya kaza tallama naman a farke ba a fili ba, ya ce anta minal aminina, kai kana cikin amintattu. Saboda haka shi yasa a Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya yake fara, ya ce dukkanin wanda bai bi shi ba, duk wanda bai bi shi ba, duk wanda bai bi shi ba, ya ce makomarsa yana nan ne makoma irin na 'yan wuta. Saboda haka ƙarya yake mana wannan aya fili yake dara dara, wannan ƙarya yake yi. Saboda haka sai ya ce manzon Allah ya ce masa anta minal aminina wa man ittaba'aka minal aminina.
Duk wanda ya bi ka wai yana cikin amintattu, kuma duk wanda ya aminta da kai zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. To kaji inda ya fito, tunda addinin wai an bashi ne, kuma manzon Allah wai ya ce wai ya bashi, to saboda haka suke ganin dole a bi shi. Yawa ba shaida, wannan fa labarin ta zo ne ahadi, ahadi ne. Amma wai mu yadda da ita, kar mu yadda da maganar annabin mu. So saboda haka kar ka ji mamaki dan ka ji dan dariƙa ya ce maka idan mutum ba dariƙa yake yi ba, ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda ya shiga kuma ya fita to zai iya mutuwa, ko kuma ba zai shiga aljanna ba. In zai mutu to mu da ba mu ciki fa, mu da ba mu ciki fa, kuma muke tsine mata duk rana. Yawa, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Saboda haka addinin su haka yake. Addinin ɗariƙa daban, musulunci daban. Duk wani abin da ka gani ɗariƙa ta zo da shi, musulunci sai da ta zo da abin da yake aka san musulunci. Addinin ɗariƙa ana shiga ne, musulunci kan ma za a baka ka shiga. In ka shiga cikin addinin ɗariƙa akwai filas da suke tsayar da kai a ciki: wazifan safiya, wazifan yammaci, kaza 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 kaza, rashin ziyaran wani waliyi, haɗa gaba tsakanin waliyai. Wayannan dukkaninsu duk filas ne na addinin ɗariƙa. A addinin musulunci akwai filas na azumi da sallah da zakka da sauransu. Wannan haka ne. To haka kuma fita, addinin musulunci akwai abin da zaka yi ka fita. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai lokaci da azo yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafira, kana iya fita. To haka su ma dariƙa kana iya fita. A addinin musulunci, ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah wa alamu anna ma yahulu bainal mar'i wa zawjihi. Kaga Allah wa qalbihi, Allah madaukakin sarki yana ishara kan cewa ku amsa kiran manzo Allah idan ya kira ku zuwa ga mene, abin da zai raya ku. Ai manzo Allah ya zo ya kira wani sahabin sa masallaci, ya samu yana sallah, ya ce masa me yasa baka amsa ba? To addinin dariƙa, inda yanzu shehu dai aike ka, sai ka zo ka tarar ana sallan azhar, gashi Allah ya kira ka, shehu ya aike ka, to ka kyala aikan shi, ka kyala kiran Allah, ka amsa mene, kiran shehu. Wannan haka yake. Yawa, wannan kenan. To saboda haka kaga addini ne mai cin zaman gashin kansa. Su ba za su baka amsa gangariya ba, amma muna da shi a cikin littafan su za mu bayar. Wannan shine. Na saboda mu takaita lokaci, malam ayi haƙuri, sai darasi na gaba in mun samu daman zuwa insha Allah ta'ala.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa a mizani, dakta.
Amin, amin.
Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta ma Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya sa kabarinsa dausayi ne daga dausayin aljanna. Ya Allah, muna roƙonka dukkan alkhairorin da kake ba wa bayinka in sun zauna a wajen darasi, Allah ka tara mu ciki. Kurakuren mu Allah ka gafarta mana kuma ka yafe mana. Muna fata wannan darasi da aka yi ya zamo karantarwa ga dukkan wanda yake zaune a anguwan nan da wanda saƙo dai kai masa ta kafafen sadarwa. Zamto saƙo ne a gare shi cewa sani sunna fa inda a yi ta ana yi ne na gaba ɗaya. A ga malam kaman ya san matsalan mu, yana zuwa sai ya taba mu kai tsaye, ya ce sunna ba wai ana yin ta a baki ba ne. Ka ji mutum malam yana ta maganan sunna sunna sunna, amma in ka zo ka ritsa shi ya fassara maka kul huwallahu ba dai iya fassara maka ba, ko ya ma karatu, ko ba zuwa makaranta ba komai, kuma sunna ba zai yi a haka kawai ba, dole sai da karatu, sai kuma da bibiyan malamai. Saboda haka dole mu yi ƙoƙari mu yi sunnan nan a zuciyarmu, sunna a aiki, sunna a riga, sunna a koma meye a mu'amalanmu. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dai na manta akwai wanda ya bar rubutu ya ce roƙa masa malam ko da zuwa gaba mun neme shi zai amsa.